Musa Mai Sana'a shi ya fara ɗora min kyamara a industry gaba ɗayanta. Hajiya Zulai Bebeji da ta kai ni gurin shi. Ta roƙi alfarma ta ce dan Allah abin da zaka sa ni na yi ka ba wannan aminiyar tawa ta yi. To amma sai ka ga matashi ko matashiya sun zo yau da rawar kai kamar keken ɗinki, sai lalle sun zama wasu. To kuma a nan ake ɓararwa. Sai ka ga ba a zama kowa ba kuma an tafi an manta da su ma. Ɗakina da safe Malam na Ta'ala ya kira ni ya ce min, "Adama, turo account." Sai na ce, "Me za a siyo maka?" Sai ya ce min, "Turo, zan baki saƙo ne." Sai na ce, "To malam." Sai na tura account, ina tura account sai na ga 150,000. Can sai na sake ganin 50,000, 200,000 kenan. Sai na ce, "Malam, me za a siyo maka haka?"
Sabuwar Murya TV, ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Zara'u Sale Fantami, wacce aka fi sani da Adaman Kamai a cikin shirin Daɗin Kowa. Ko in ce muku Adaman Malam na Ta'ala, wato ta mai sittin goma, uban magaji uban magajiya. Ubangiji Allah ya kai haske kabarinka, Allah ya yi maka rahama Malam na Ta'ala. Ni ce nan kuke tare da ni.
Hajjaju, muna so mu ji tarihin rayuwa a taƙaice.
To tarihin rayuwa a taƙaice, ni dai ga ni nan Allah ya halicce ni. Ni ce Zara'u Sale Fantami. Eh.
Na'am, ya aka yi kamar gwagwarmaya tun daga tasowa har zuwa yanzu?
To gaskiya gwagwarmaya dai kan a cikinta ake har kullum. Tunda mu dai ba cima kwance ba ne. Muna tashi mu nemi na kanmu kuma har kullum ɗin akan hakan muke. Ni 'yar kasuwa ce, ina kasuwanci kuma na taka rawa a wannan masana'anta tamu ta Kannywood. Eh, idan harkar fim ta samu zan yi ta. Idan bata samu ba kuma zan tafi kasuwa. Saboda ni na riga tunda Allah ya sa na taso na saba da kasuwa. Ina neman ɗari in juya shi ya koma taro. In ya koma taron nan ina rage wa kaina raɗaɗin zamani da na yau da kullum.
Da ba mu sani ba ko akwai yanayin karatu, saboda duba da duk wanda ya taso akan yi karatu na Muhammadiyya ko kuma na zamani da sauransu.
Duk ba wanda ba a taɓa ba, da na zamanin da na boko da na Arabiyan duk mun tattaɓa. Ko da dai ba mu yi zurfi sosai a ciki ba amma mun kamanta.
To Hajiya, ya aka kika tsinci kanki a masana'antar Kannywood?
To wannan masana'antar Kannywood har gobe har kullum ina faɗa insha Allahu ba kuma zan daina faɗa ba, duk sanda aka min tambaya akan haka zan ba da amsa. Akwai aminiya ta Hajiya Zulai Bebeji, ko in ce muku uwar ɗaki na. A Saudiya muka saba da ita, ran da na dawo Najeriya kwana na 4 da dawowa na je gida na same ta na ce mata, "Ni fa ina so ki kai ni wajen harkar nan taku." Ta ce, "Ai kin sara akan gaba, yanzu ma gurin aiki za ni shirya mu tafi." Tun ran da ta kai ni gurin Musa Mai Sana'a, ran da na ce zan yi ran nan ta kai ni kuma ran nan na fara kuma har yau ban daina ba. Musa Mai Sana'a shi ya fara ɗora min kyamara a industry gaba ɗayanta. Hajiya Zulai Bebeji da ta kai ni gurin shi. Ta roƙi alfarma ta ce dan Allah abin da zaka sa ni na yi ka ba wannan aminiyar tawa ta yi. Sai ya ce ai ba sai na ba ta role ɗinki ba ma, ita ma za ta samu nata. To ba zan manta wannan rana ba kuma ina alfahari da ita, sannan ina mata fatan alkhairi a koda yaushe, da ita da Musa Mai Sana'a ina musu fatan alkhairi. Ya bani role mai kyau kuma ya haɗa ni da babban jarumi fitacce, tunda a lokacin ni ba wanda ya san ni, ya haɗa ni da Bashir na Yaya, wato ɗan Magori. A wani fim ɗinsa Akwai Hisabi, Akwai Hisabi, shine har yau ban daina aiki ba.
Hajiya, kamar kin kai shekara nawa a wannan cikin wannan masana'anta?
To a taƙaice dai mu hari 20 Ko 18, eh.
20. Cikin wannan shekaru 20 kamar fina-finai nawa kika yi?
Ba za su ƙirgu ba gaskiya.
Amma akwai wasu waɗanda za ki iya tunawa?
Eh to, ina cikin yi har yanzu. Ina tuna da wasu kuma bana tuna da wasu, domin wani abun ma sai an tuna min a ce ai an ganni a guri kaza. Don haka suna da yawa kawai ba za su misaltu ba.
Ba a rasa wasu sinasinai da za suke burge ki musamman a cikin ayyukan da kika yi. Ko akwai wani sin da yake tsaya miki a zuciya?
A gaskiya ni duk sinasinan da na yi suna burge ni kuma suna yi min daɗi. Domin abun nan da zuciyata na zo ɗaya zan yi shi kuma Allah ya amshi addu'ata ya biya min buƙatata kuma na fara yin shi. Don haka ni duk a ruwan zafi ba gefe. Eh, duk wanda na yi yana min daɗi, kowane irin role aka bani yana yi min daɗi.
Yawanci za ki ga akan samu shan wahala a ɗaukan wasu sinasinai. Ba mu sani ba ko akwai wasu ayyuka da kika yi wataƙila waɗanda suka ba da wahala, wataƙila ma wajen riƙe dialogue ko kuma yin acting ɗin shi karan kansa.
Eh to alhamdulillah, an ce sai an sha wuya ake shan daɗi. Akwai yanayi da zai iya zuwa maka kaga an sha wahalan da yake sana'ar ka ce kuma ka fara sabawa da ita.
Duk da dai 'yar koyo ce ni, ban kai ga iyawa ba, sai na iya nan gaba zan yi bayani cikakke, amma yanzu 'yar koyo ce ni, a yi min afuwa.
Hajiya, to ba a rasa kamar nasarori tunda an ɗan jima ana yi, wane irin nasarori aka samu?
To a gaskiya nasarori kan ba za su ƙirgu ba. Na samu nasarori da dama wanda fuskata ta min alfarma, wanda kuɗina ba zai mun ba. Kamar duba da yadda zamani ya lalace, ake ƙyamatar mutane, sun zama azzalumai ta wani ɓangaren. A to ni fuskata a nan ta min rana, duk inda ka je ka koda ba ƙasar ka ba ce, da an juya an ganka ko an ji muryarka, musamman ma ni mai murya irin ba ta ɓuya ɗin nan. To sai ka ji an ce ashe wance ce, a wance ce. To ko da irin misali abu ne wanda zai shige wa mutum duhu ko kuma ya shafi dangane da hukuma, za ka ji ana a wannan ai mun san ta kaza kaza, ai muna ganin ta. To fuskata ta min wannan ranar. Sannan akwai gurare da dama wanda baka isa ka je da kuɗinka ba. Da kuɗinka baka isa ka taka gurin ba. Albarkacin wannan sana'a mai tarin albarka sai ka ga ka je ka shiga cikin sauƙi har ana nan nan da kai.
Hajiya, to ba a rasa ƙalubale kuma.
To shi ƙalubale kam duk mutumin da Allah ya halitta a rayuwar duniya ba zai rasa jarabawa irin ta rayuwa ba. Sai dai mu ce Ubangiji Allah in ya kawo mana ita jarabawar to ya ba mu ikon cinye ta. Ƙalubale kuma alhamdulillahi, tunda muna tare da soyayyar ma'aiki kuma muna addu'a har kullum sallallahu alaihi wasallama, in za mu fita muna yi kuma in mun dawo muna yi. To Ubangiji Allah yana kare mu daga dukkan wasu abubuwa dai da dama. Tunda addu'ar masoya kuma tana mana tasiri. Da fatan alkhairin da suke mana to yana tare mana wasu abubuwa, alhamdulillahi. Ƙalubale dole a same shi a rayuwa. Eh.
Hajiya, ba mu sani ba ko akwai, musamman an jima ana yin wannan sabgar. Ba akwai kin taɓa zama kika yi tunanin wani abu da kika yi misali a cikin sabgar da wataƙil da a ce za ki samu damar gyara shi a baya za ki iya yin wannan?
Eh, ba za a rasa ba. Tunda ka san ita rayuwa zurfi ne da ita.
Ba mu sani ba ko akwai wani abu da kika ɗan yi da na sanin yin sa wanda.
Eh to babu shi gaskiya. Tunda da hankalina na shigo, da wayona, da shekaruna, da tunanina, da lissafina. Kaga ko duk abin da za a sa ni na yi, ai kaga ina sane zan yi shi. Ba zai yiwu a ce an min dole ba ko kuma an min kanta waye. Eh.
Hajiya, batun kanta waye, lokacin da kika shigo ana yin wannan abubuwan?
A ba za a rasa yi ba. Tunda kusan duk wanda ya zo ɗin kamar harka ce ta kasuwa, misali yanzu ka fara baka san kanta ba. Za ka iya zuwa ka siyo abin da za ka faɗi ma. Sai a hankali in ka goge sannan za ka gane ina za ka biya za ka yi. Eh, hakan duk tana faruwa.
To kuwa ko kin ɗan shiga yanayin wannan ko ke ba ki samu irin wannan?
Ba za a rasa samun shiga irin wannan ɗin ba tunda ai ka san ita masana'antar tamu tana da fuskoki da yawa. Sannan tana da jagoranci kala kala. Eh, duk yanda ka zo da shi kuma da shi za ta karɓe ka. Ba za a ce ba a samu ba, an samu, amma kuma tunda ya wuce ai kaga ya zama tarihi. Mu yanzu mu muke mora.
Hajiya, batu na iyali.
Akwai su. Alhamdulillahi.
Masha Allah. Kamar 'ya'yanki nawa yanzu?
'Ya'yana ai ni ba su da iyaka. Suna nan rututu yanda ka san magarya haka nake.
To Hajiya, wani irin kamar abinci kike so?
Tuwo. Ka san mutumin ƙauye. Shi fa mutumin ƙauye sai da makari. Haɗa shi da tuwo miyar kuka, tuwon masara ko na shinkafa.
Batu na sutura, Hajiya.
A'a, sutura fa mu ko kabeji haka ya gamu, alhamdulillahi. Ka san shi ne sarkin riga ko? Ana kwaɓa wannan wannan na shigowa. Eh to mu ko kabeji. Alhamdulillah, Allah ya mana sutura, mun gode masa.
Masha Allah. Kamar wacce kika fi son sawa a yanayin kayayyaki kala kala?
A gaskiya ina da ciwon shadda. Ina da ciwon shadda, ina son shadda. Eh, ina son shadda.
Hajiya, daga kusan ƙarshe ƙarshe, za ki ga yanzu akan samu 'yan mata ko in ce upcoming artists da suke shigowa masana'antar, amma ba za su iya wasu haƙurin da ku kuka yi ba a baya. Wane irin kamar shawara ya kamata a ba su?
Yauwa, shawarar da nake so in ba wa sababbi masu shigowa. Duk abin da ka ga mutum ya yi ko ya zama, to haƙuri ne ya kai shi. Ba zai yiwu ki zo jiya jiya ko yau yau ki ce kin zo sai kin zama wance sai ko kin sai kin zama wane ba. Domin kowa ya ci zomo ya fa ci gudu. Shi ma wanan nan da kika gani ya kai sunan nasa ya amsa. Baki san irin gwagwarmayar da ya yi a baya har ya amsa wannan sunan ba.
To amma sai ka ga matashi ko matashiya sun zo yau da rawar kai kamar keken ɗinki, sai lalle sun zama wasu. To kuma a nan ake ɓararwa. Sai ka ga ba a zama kowa ba kuma an tafi an manta da su ma. To don haka duk wanda zai shigo, ya shigo da shiri kuma ya shigo da haƙuri. Domin ba daga an zo ake samun abin da ake so ba. Sai an bi a hankali, domin ita ɗaukakan nan Allah ne yake ba wanda ya so kuma ya hana wanda ya so. Akwai wanda sun daɗe a masana'antar nan, sun fi mu daɗewa, ba a san su ba. Har muka zo a bayan su, alhamdulillah, muka ɗan yagi abin da muka yaga, sunan mu ya ɗan fito a wani ɓangare. Don haka shi ɗaukaka ta Allah ce, kuma komai lokaci ne. Kar a ce za a zo kai tsaye a ce sai an tsaya sai an zo lalle lalle yau sai an yi suna yau. Ba zai yiwu ba. Sai an bi a hankali mataki mataki. Haƙurinka sai ya baka abin da kake buƙata insha Allah.
Hajiya, kafin mu rufe, me za ki ce a kan ɗan uwa abokin aiki Malam Na Ta'ala?
To alhamdulillah, Malam Na Ta'ala, Ubangiji Allah ka jaddada rahama a kabarinsa. Mun zauna da Malam Na Ta'ala lafiya kuma mun yi ayyuka da dama wanda ba dai abin da zan ce. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ba mu haƙurin juriyar rashinsa da mu da al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, domin Malam Na Ta'ala mutum ne kuma an yi mu'amala ta kirki ta arziki da shi. Sannan kuma ba dai abin da zan ce gaskiya, sai dai in bi shi da addu'a. Domin duk mutumin da ya riga ya kwanta dama, ba abin da yake buƙata a gurin masoyansa wayanda za su taimake shi a rayuwa a irin rayuwar da ya koma face addu'a. Ko ƙulhuwa nake bin shi da ita kullum ƙafa uku uku, Ubangiji Allah zai kai masa kuma zai ji daɗi. Domin duk zarar rai ya tafi, to addu'a ce kawai take amfani. Allah ya mana rahama baki ɗaya. Kuma Allah ya ba iyalinsa haƙuri da mu da muka rasa shi da masoyansa na faɗin duniya baki ɗaya. Don kafin ya rasu nan ni kaɗai na san abin da Malam Na Ta'ala ya mun. Shugaban ƙasar Nijar ya ba shi tallafi na sefa miliyan 10. Wallahi ina zaune a ɗakina da safe, Malam Na Ta'ala ya kira ni ya ce min, "Adama, turo account." Sai na ce, "Me za a siyo maka?" Sai ya ce min, "Turo, zan baki saƙo ne." Sai na ce, "To malam." Sai na tura account, ina tura account sai na ga 150,000. Can sai na sake ganin 50,000, 200,000 kenan. Sai na ce, "Malam, me za a siyo maka haka da wannan kuɗin? Magani ne da aka rubuta ma za a siyo a nan ko yaya?" "A'a, baki dai ki cefane ku ci da iyalinki, 50,000 ki ba mamanki." Wallahi ba na manta, na kasa goge alert ɗin ma a jikin wayata. Ko shekaran jiya sai da na buɗe a message ɗin text ɗin da ya min da receipt ɗin da ya turo min a WhatsApp. Na kalla, na yi addu'a na rufe. To don haka ni ba abin da zan ce Malam Na Ta'ala sai dai in ce Allah ya gafarta masa. Mu kuma Allah ya ba mu guzurantar da shi, domin shi da ya tafi bai daɗe ba, mu da muke nan ba mu yi sauri ba, kuma kowa na tafe ne. Allah Ubangiji ka sa mu cika da kyau da imani. Allah kuma ka gafarta mana kurakuran mu baki ɗaya. Masu yin ba daidai ba a cikin mu, Ubangiji Allah ka shirye mu baki ɗaya. Masu yin daidai kuma Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Sannan masoyana na faɗin duniya, ina bara daga gare ku. Dan Allah dan Annabi, idan an ga zan yi kuskure ko zan yi abin da ba daidai ba, akwai hanyoyin sadarwa kamar su TikTok, Twitter, Viber da sauransu. A saƙo na zuwa akan kari, musamman Facebook. Tunda har yanzu ba a yi social media da yake aika saƙo sama da Facebook ba. To za ku iya bi ta wannan hanyar domin ku bani shawara. Ni dai a matsayina na Zara'u Sale Fantami ina buƙatar shawarar masoyana na faɗin duniya, kuma an ga na yi ba daidai ba a gaya min, zan gyara, domin ni ina buƙatar gyara. In an ga zan yi ba daidai ba a gaya min. Ina fatan wannan. Sannan saƙona na gaba ga masoyanmu na faɗin duniya, dan Allah ku dinga mana afuwa. Wani zai shiga fejin ka na TikTok ko na Facebook ko dai da sauransu, tunda WhatsApp sai mutum na da namban ka, zai maka DM baka kula ba. Sakamakon idan dambu ya yawa aka ce baya jin mai, wani kafin ka buɗe saƙonsa ma data ta ƙare. To ku mana afuwa dan Allah, ba wai mun ki kula ku ba ne ko dan mun isa ko kuma ba mu kai ba. Ba za mu yi ba sai da ku masoya. In babu ku ba za mu ba kowa ba ne. In ba masoyi gwani ba zai taka rawa ba. Don haka ku mana afuwa. Dukkan 'yan Kannywood ma ina roƙon musu wannan alfarma, domin hakan tana faruwa. Sai ka ji ana, "Ai mun ga wani ma girman kai gare shi." Sannan akwai abu na biyu, idan mun haɗu da su a zahiri za su so su zo kusa da mu ko su taɓa mu. To wannan ma akwai kuskure, akwai matsala. Domin daga irin wannan taɓawa inda yara a gurin, sai ka ga wannan yana jan rigar ka, wannan yana jan rigar ka, daga nan kuma sai abu ya samu matsala. Shi yasa muke killace kanmu, kaga mun ɓuya ko kuma mun ɓata rai, sai mun ɓuya sannan muke dariya. Dan Allah nan ma ai mana afuwa, domin abubuwa ne sun zama abin da suka zama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sabon tunani, sabon zama, Sabon al'amari, sabuwar alkhairi, sabon shiri duka a cikin Sabuwar Murya TV. Masu kallon mu da sauraron mu, muna gabatar muku da sabon channel ɗinmu mai suna Sabuwar Murya TV. Ta ce wadda mutane na musamman, jajirtattu, masu hikima da fasaha, waɗanda suka tsaya tsayin daka domin ganin sun kawo muku shiraruwa wanda zai ilmantar da ku, zai faɗakar da ku, sannan zai saka ku a cikin nishaɗi. Ta tanadi shirye-shirye na musamman domin ku al'umma. Muna kawo muku waɗanda suka shahara, kama daga jarumai, 'yan kasuwa, 'yan siyasa, masu hikimomi, masu fasaha, da wasu mutane masu baiwa ta musamman da dai sauransu. Za ku iya bibiyan mu a kafafen sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram da dai sauransu. Sannan dan Allah kada ku manta ku danna mana ƙararrawa, za ku ji mu da zarar mun sake shiraruwan mu.
Sabuwar Murya TV. Ku biyo mu ku sha kallo.